Rashin ci gaban Afirka bai da wata alaƙa da mulkin mallakan da Turawa suka yi mana, daga laifinmu ne mu 'yan Afirka. Abinda shugaban ƙasar Benin ya faɗa kenan a cikin wani jawabi da ya gabatar a can ƙasar Brazil. Idan muka tsaya muka shiga cikin wannan jawabin nashi, sai mu gane cewa yana nufin ne idan a yau aka kalli Afirka, aka ga cewa Afirka ƙasa ce wadda bata ci gaba ba idan aka haɗa ta da sauran ƙasashe na duniya. Duk wannan daga laifinmu ne mu 'yan Afirka, amma bai da alaƙa wai da mulkin mallakan da Turawa suka yi mana. Abin da yake nufi kenan. Ni ta ɓangare na ban gamsu ba 100% da wannan jawabin nashi, amma ban sani ba ku ta ɓangaren ku. A yau babu ta yadda za a yi a ce rashin ci gaban Afirka ya ta'allaka ne gare mu mu kaɗai 'yan Afirka, amma babu wai zancen mulkin mallakan da Turawa suka yi mana wanda har yanzu suna ci gaba da yin shi ne. A Afirka ne kawai yanzu sai ka ga wani shugaban ƙasa ya tashi yana ta magana akan Afirka, yana magana akan 'yancin Afirka, yana magana akan yadda Afirka za ta ci gaba. Alhali shi kanshi ta ɓangaren shi babu abin da yake yi domin ganin cewa Afirka ta ci gaba. Galibi ma sai ka ga yana ɗaya daga cikin waɗanda ake amfani da su domin a maida Afirka baya. Shine kuma yanzu yake fitowa gaban jama'a ya ce ai idan yau Afirka bata ci gaba ba to daga laifin Afirka ne, ba wai daga laifin Turawan mulkin mallaka ba. A yau cikin wannan bidiyo zan yi ƙoƙari na tabbatar muku da cewa akwai laifinmu a ciki, sannan akwai laifin Turawa a ciki, abin da ya danganci rashin ci gaban ƙasar Afirka. Madubi na farko da za mu duba a cikin wannan bidiyo shine, da a ce Turawa ba su shigo cikin Afirka ba suka yi mana juyin, suka yi mana mulkin mallaka, ya rayuwarmu za ta kasance kenan? Shin rayuwarmu za ta yi kyau ne a yau ko kuma ba za ta yi kyau ba? Ba za mu iya gane wannan ba, amma abin da muke gani a yau iya shine kawai za mu yi magana a kan shi. Tambayar da ya kamata a ce mun yi ita ce, shin har yanzu ana ci gaba da wannan mulkin mallakan ko kuma an ƙare? Da yawa daga cikin mutane za su ce ne wannan mulkin mallakan ya riga ya ɗau ƙarshe tun a lokacin da Turawan mulkin mallaka suka fara ba wa sauran ƙasashen Afirka 'yancin kansu. Misali ƙasar Nijar an ba ta 'yancinta, Najeriya haka da sauran ƙasashe na Afirka gaba ɗaya, sai da ya kasance kowace ƙasa an ba ta 'yancinta. Da yawa daga cikin 'yan Afirka a wannan lokaci ne suka fara tunanin cewa sun samu 'yancin kansu, ai yanzu babu su, babu kuma Turawan mulkin mallaka, daga yanzu su ne za su rayu a cikin Afirka ta yadda suke so ba tare da Turawa ba. Mutanen Afirka da yawa wannan ne tunaninsu. Alhali wannan mulkin mallakan ni ina mai tabbatar muku da cewa bai zo ƙarshe ba, salo ne kawai aka canza, saboda sun ga an kai wani lokacin da 'yan Afirka sun fara wayewa. Don haka idan suna so su ci gaba da wannan mulkin mallakan, dole ne sai sun canza strategy ɗinsu domin su iya ci gaba da wannan mulkin mallakan. Misali, a yanzu idan na tambaye ku ta ya ne suke ci gaba da wannan mulkin mallakan, amsa mai sauƙi ce, shine ta hanyar amfani da wasu mutane daga cikin 'yan Afirka. Misali, shugaban ƙasa. Shugabannin ƙasashe da yawa a nan Afirka sun kasance ne suna karɓan umarni daga Turawa. Wani lokaci sai ku ga suna wasu abubuwan da su kansu ba su so ba, amma me ya zama dole ne a gare su su bi abin da Turawa suke gaya musu, in ba haka ba za su saka ne a yi musu juyin mulki ko kuma ma a kawo ƙarshen rayuwarsu gaba ɗaya. Kenan ga yadda abin yake tafiya. Misali ni shugaban ƙasa ne, sai Turawa su zo su same ni su ce, Uzairu, matuƙar kana so ka dawwama shugaban ƙasa, in ma kana so ma za mu iya baka shekara 10 kana mulki, mu za mu tabbatar maka da wannan abin da muke so shine wannan, shine wannan, ka bar mu mu shiga cikin ƙasar ka mu ɗibi arziki ko kuma da mu yi amfani da mutanen ka ko kuma dai wani abu can na daban. Ni kuma idan na ga cewa okay, za a bani mulki, zan samu kuɗi, zan kasance cikin wadata a kowane lokaci, don haka sai na yarda na siyar da ƙasata su kuma su amfana can. Kenan ta hakan ne yanzu suke amfani domin su ci gaba da wannan mulkin mallakan da suka saba yi. Wata hanya kuma ita ce, za a zo ne a samu wasu 'yan Afirka, a same su a yi musu magana, a gaya musu yadda tsarin yake, ko a ba su kuɗi ko kuma a yi musu barazana da rayuwarsu. Kenan dole ya zama su ma sun yarda da tayin da Turawa suka yi musu. Yanzu duk da irin wannan ne sai ka ga president ɗinmu na nan Afirka suna fitowa suna magana kan 'yancin Afirka, suna magana akan makircin da Turawa suka yi mana, alhali su kansu suna tare da Turawan. Yanzu ma cikin Afirka sai ka ga idan wani matashi ya zo da wani sabon abu na fasaha, wani abu na a zo a gani, wani abu wanda an san da cewa zai kawo babban ci gaba ne, sai ka ga galibi ba za a goya masa baya ba. Mutane da yawa za su yi yadda za su yi ne domin su maida shi baya, domin su ga cewa wannan abin bai tabbata ba. Wani zai yi tunanin cewa Me yasa sai wane ne zai zo da wannan fikirar ba ni ba? Idan aka san da cewa wane ne ya fara ƙera abu kaza ba ni ba, ba zan ji daɗi ba. Kenan hasada za ta sa ne ya saka abokin shi da ya zo da wani abu na ci gaba ya lalata masa komai gaba ɗaya. Mutum na biyu kuma da ke iya lalata burukan wasu 'yan Afirka matasa waɗanda sun zo da wata fasaha ta zamani shine gwamnati. Gwamnati galibi ba zai taɓa mara maka baya ba. Wani lokaci ma sai ka ga gwamnati maimakon ya zo ya tallafa maka domin ka tabbatar da abin da ka fara, zai yi amfani ne ya mai da kai baya. Zai ce ai abin da kake yi ba bisa ka'ida ne ba, ai ana buƙatar ai dogon karatu, ana buƙatar wasu takardu kafin ka iya ci gaba. Misali, idan ka zo da wani sabon idée na ƙera wata entreprise, sai ka ga an saka maka wasu ka'idoji ga suna, a ce maka sai ka yi wannan takardar, ka zo ka biya kuɗi, ka gama a ce ma ka yi wannan, ka gama ka yi wannan, daga ƙarshe har ma ka ce abin ya isa kai ka daina saboda baka da kuɗin da zaka iya ci gaba. Wai kuma su ne ke cewa wai ya kamata Afirka ta ci gaba. To me yasa duk lokacin da matasanmu suka zo da wani abu na ci gaba ba za ku tallafa musu ba, kuna ƙoƙari ne ku maida su baya? Kenan kun ga a nan babu zancen ci gaban Afirka matuƙar wannan mulkin mallakan ana ci gaba da yin shi ne da wasu 'yan Afirka da kuma shugabannin ƙasashenmu. In dai da gaske shugabannin ƙasashenmu suna so Afirka ne ta ci gaba, ina mai tabbatar muku da cewa sun san yadda za su yi. Shugaban ƙasa shine yake da iko akan komai a cikin ƙasa. A yau duk abin da ya ga dama a cikin ƙasarsa zai ba da umarni ne kawai a aiwatar. Zai iya kawo wani sabon tsari wanda zai sa ne Afirka ta ci gaba da gaske, amma daga cikinsu babu wanda ke yi. To ina zancen ci gaban Afirka kenan? Sun kasance ne kawai suna magana, amma ba za su taɓa aikata abin da suke ikirarin cewa a yi shi ba. Galibi ma sai idan ya kasance mutane sun fara tantama ne akan shugaban ƙasarsu, suna ganin cewa kamar dai yana tare da Turawa. Wani lokaci sai ya fito gaban jama'a ya yi magana yadda ka san wani cikakken ɗan Afirka wanda yake son ganin cewa Afirka ta ci gaba. Kenan wannan zai sa ne mutanen su fara tunanin cewa ashe shugaban ƙasar nan namu shi ma yana so shi ma Afirka ne ta ci gaba, shi ma yana neman 'yancin Afirka ne. Daga nan kenan sai wasu mutane su samu sauƙi a cikin tunanin da suke yi. Turawa sun ce sun ba mu 'yanci, amma har yanzu abubuwa da yawa kafin mu yi su a cikin ƙasashenmu sai idan sun ba mu izini ne, sai idan sun ba mu umarnin cewa eh za mu iya ne. Shi yasa yau akwai abubuwa da yawa waɗanda suka ce ba za mu iya yi ba. Misali, mu ba za mu iya ƙera makamanmu ba da kanmu domin mu kare kanmu, domin kuma mu tafi wurin yaƙi. Sai dai a kowane lokaci muna sayan makamai ne daga wajensu. Ai wannan abin tambaya ne, idan dai ya kasance da gaske muna da cikakken 'yanci, me yasa abubuwa da yawa sai idan mun neme su izini ne sannan za mu iya yin su, alhali an ce muna da cikakken 'yanci? Suna da ƙasar su mai zaman kanta, mu ma muna da ƙasar mu mai zaman kanta. Me yasa abubuwan da muke yi a cikin ƙasar mu sai dole mun sanar da su ne sun ba mu umarni sannan mu aiwatar? Ina alaƙar mu da su idan da ya kasance mulkin mallakan ya zo ƙarshe? Mutumin da a da shine mai gidanka, duk abin da kake sai ka sanar da shi ya baku umarni sannan ka yi. Sai aka kai gaba ya ce yanzu wane na sake ka, ka je kana da 'yancin kanka. Me yasa bayan ya baka 'yanci yake ci gaba da bibiyar rayuwarka, yake ci gaba da baka umarni, kake ci gaba da sanar da shi abubuwa kafin ka aikata su, idan dai da gaske ne ya baka cikakken 'yanci? Kenan a nan mulkin mallakan bai zo ƙarshe ba, salo ne kawai aka canza. Kenan idan kun gane, mutum biyu ne ke mai da Afirka baya. Mutum na farko su ne 'yan Afirka da kansu, mutum na biyu su ne Turawan mulkin mallaka. Kada ku manta ku danna j'aime sannan ku yi abonné akan wannan tasha ta, sannan wannan bidiyo ku yaɗa shi ta yadda zai isa ko ina.